Tashar Kundin Shahara.
Gimbiya, gimbiya.
To da dukkan alamu dai wannan sabuwar al'ada ta rawa a gaban miji tana shirin haifar da faɗa tsakanin tsofaffin jaruman Kannywood Rashida Mai Sa'a da Fati Slow da kuma wata baiwar Allah da ta fito ta yi musu wankin babban bargo. Za ku jin da abin ya faru.
Gimbiya.
Bari mu fara tuna muku shawarar da Rashidan da Fati Slow ɗin suka ba wa matan auren, daga bisani kuma sai ku ga abin da baiwar Allah ta yi musu, inda ta yi musu wankin ta tas tas.
Oh, abun mamaki. Wannan lockdown din tana neman ta sa mazaje da mataye su haukace. Mata sun zama 'yan drama. Sai kiga wannan ta zo mai ruwa da isa akan ka ba za na daina kewa ba. Billahi lazi la ilaha illa wa ni wannan zakewar da kuke yi ta yi yawa. Ni fa na ce muku gwara ma da aka yi wannan lockdown din saboda za ku fuskanci matan ku, amma ki ƙoƙarin ki tarairayi mijinki mana. Amma me na ku rinka yin abu ana tun yawo da sai a social media ana yadawa, kina ɗaukan babban mutum ana dora shi a social media. Wallahi mata wannan ba mutuncin ku ba ne ba. Ki tsaya ki wa mijinki biyayya a cikin gida, ki kama mijinki. Amma duk wannan abin da kike idan quarantine ya wuce kin zama abin tausayi. Wannan komai ruwa da iskar akan sa ba za ki daina kewa ba, wallahi sai kin daina kewa. Wallahi sai kin daina kewa. Na rantse miki da girman zatin Allah sai kin daina kewa. Shawara nake baku, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Amma wannan raye-rayen da kuke da waya kuna dora a social media, kuna zuwa ku samu babban mutumin tsoho baban wani a dinga zuwa ana wani gomai ruwa da isa akan ka ba za na ɗaya ba kewa ba. Ki san yadda zaki a quarantine ɗin nan ki kama shi a hannu, ba wai wannan bidiyon ki sa a duniya ba. Yanzu nan a cikin wayannan bidiyoyin da aka yi mun ga 'yan matan da suke faɗa ai wane na san shi, wane na san shi, to su ma fa sun ɗaura ɗan ba. Rawar kai ba naku ba ne ba. Mata
Ga gwalagwalai, ga manya-manyan falika. Eh? Mata suna tallan mazajensu. Na gano maza uku. Kuma na kyasa. Rabi Zaria, na ji kina wani magana a gefe. Na kyasa maza kam na gansu su uku. Wallahi, wallahi, kaga wa'annan mazan ƙwaya uku sai na bi su. Ba kun zo kuna rawa, kuna wai ku love ko? Za ku ga love. Fati Slow idan ta gama da mazajen ku. Za ku ga love. Sai kun ga Rabi Zaria.
Allah ki bari.
A'a, Rabi Zaria. Rabi Zaria ya kike wannan magana
Ba sa kyautawa abun da suke, amma dai bai kamata ba ki daga musu.
A'a, gaskiya ni fa na ga mata.
Dan ni da yaya ta ce Zane ta zan yi wallahi.
Na ga maza. A'a to ba sai kin da ka ba, banni kawai in zaɓa.
Ke ba ki ce Farida? Za ki ce Farida?
Kai zo a cikin su aka gani. Shi ma ya ce ya ga wata ya
Ita da Lalo.
Shi ma wai ya ga wata ya kyasa.
Matan aure bace.
Eh?
Matan aure za su yaka.
Gaskiya na ga.
Yawa, salamu alaikum. Abin da yasa nake so zan magana da ke Rashida Adamu Abdullahi, ba wani abu ba ne ba, ina so na gaya miki martaban mata na gidan aure. Saboda ki san da cewar wannan rawar da suke yi da kika ga suna yi, to su matan abin ya yi musu kyau ne. Ke kuma abin da yasa kike faɗar irin wannan wai su daina, to ai ke saboda kin ga kun daina kasuwa ne, saboda kun ga abin da kuke yi ku yan drama, kin ga cewar su ma mata na gidan aure za su iya yi. To wannan kuma kin san wannan abu ne daga Allah, daman bai kamata ku yan drama ma ku dinga yi mazan mu suna kalla ba, mata na gidan aure ya kamata su dinga yi wa mazajen su rawa su kalla. Saboda haka ba ki da aji ne shi yasa. Ke kuma Fati Slow Motion, abin da nake so na gaya miki, ki daina cewa kin ga maza uku zaki bi su, ko kin bi su ba kalar ki suke so ba, ba sa son ki, biki ga matan su ya suke ba ne, ba irin ki ba ne. To saboda haka ki ja tsumman rayuwar ki, ki je ki samu daidai da ki, amma su ba irin ki ba ne ba. Kin gane? Ni wannan shawara na ba kuma rawa ai ta tayi an tayi kenan, mata na gidan aure su yi wa mazajen su rawa, shine cinyewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya raina ba su sanya wannan magana. Jama'a ku yi mana adalci, ku ji tsoron Allah. Bai kamata a ce iyayen wasu je suna yin abu, ku rinka zuwa kuna cewa mu muke koya masu, mu muna yan wasan Hausa, mu muka koya masu, ko kuma mu ce mu masu sana'an wasan Hausa ba. Gaskiya ku yi mana adalci. Mu me yasa mu koya mana iyayen ba a gida? Mu mun killace su, mun zauna mun gyara tarbiyyar yan uwan, mun gyara na iyayen mu, muna abin mu rufa mu kanmu asiri, muna neman arzikin mu rufa mu kanmu asiri, sai ku rinka zuwa can wasu tsofaffi iyayen wasu rinka yin abu, ku rinka cewa
Rabi Zaria, Rabi Zaria, Hajiya Rabi Zaria, abba, abba.
Au, au, na ji.
Ina suke, ina suke ne, ina suke?
To yanzu ni ba saboda Allah.
Wani irin ina za ki gansa Hajiya Rabi, kina kallon maza, Masu kyau haɗaɗɗu manya-manyan falika kina kallo. Mata sun sha awarwaraye da gwalagwalai sun san suna ta haka haka haka. Ni idan na samu kin san me, ni ba zan nuna wa duniya haka ba ai.
Dakata, bara in kira miki Salo da ɗan
To gaskiya ni kira min su.
Dama ɗan
Kira min su.
Na'am, gane nan, gane nan.
Hajiya Rabi.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Me kuke so a yi?
Hajjaju ga mu.
Wa za a rabke?
Wa kike so a Wa kike so a kashe shi yau?
Balo ya mutu?
Tana so ne a kai ta wurin wa'anda wacce ta ce kai ma kayi sha'awan mata uku a ciki, ita ma zan je sha'awa, ita ma tana so.
Mazan sun miki?
Ai to ni in na samu ka gane ko.
Kuma ne sha'awar.
Ni ya ba zan bari duniya ta gansu ba.
An gama, an gama. Ba in je bayan iya kuɗi nan ɗaya bil ɗin su gabaki ɗaya.
Yanzu a ɗan dumurmur.
Ai ba za ka tafi kai kaɗai ba.
Kallau.
Allah ya ƙara miki.
Ɗan gurgu. Ka kuma kafa Ni na riga na san ka san inda.
An za mu je yanzu. Tunda kin gani kin kyasa wallahi sai an kawo miki su. Ni ma dama na yi sha'awar ɗaya daga ciki.
Ku gama na dawo. Gyale na ɗauko dama.
Hajiya Rabi, na ji abin da kika roƙa. Duk wanda ta yi dumurmur da mijinta a social media ba da ji kunya ba. Ta gama da sharin mota alfa, mota alfa, zo mu tafi.
Idan ni ya mota
Zo mu tafi mota alfa, zo mu tafi mota alfa.
Zo mu je wallahi sai mun je.